A yau dai Kotun Ƙoli za ta yanke hukuncin gwamnoni da dama daga sassan ƙasar nan. Daga ciki akwai shari'ar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, sai kuma gwamnan jihar Zamfara da gwamnan jihar Lagos da gwamnan jihar Plateau da gwamnan jihar Ebonyi. Babu shakka yau ranar ta Kotun Ƙoli ce, domin kuwa ta yi alƙawarin a yau za ta sallami dukkan shari'ar gwamnonin nan gaba ɗaya, yayin da wasu za su shiga ƙunci idan ya yi rashin nasara, wanda kuma ya yi nasara zai shiga cikin farin ciki domin nasarar da ya yi a Kotun Ƙoli. A yau ne Kotun Ƙolin Najeriya za ta yanke hukuncin gwamnoni da dama, yayin da za ta yanke hukuncin gwamnan jihar Kano da gwamnan jihar Lagos da gwamnan jihar Bauchi da gwamnan jihar Zamfara, sai gwamnan jihar Ebonyi da kuma gwamnan jihar Lagos. Duk a yau kotun ta yi alƙawarin yanke hukunci a tsakaninsu ba tare da ta kwana da dakon gwamnan jiha ko ɗaya ba, yayin da za ta yanke hukunci kowa ya samu makomarsa. Babu shakka wannan hukunci zai wakana ne a safiyar yau Juma'a zuwa yammaci, yayin da Kotun Ƙoli za ta yanke hukuncin dukkan waɗannan gwamnoni ba tare da ta kwana da dakon ko mutum ɗaya ba. Babu shakka kowa yana jiran wannan hukunci, musamman waɗanda suke a cikin jihohin da za a yanke hukunci a tsakanin gwamnoninsu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka domin jin dukkan yadda zaman kotun zai wakana ba tare da mun kawo muku labaran ƙarya waɗanda za su yaudare ku ba. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin zafafan labarai waɗanda ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar Hantsi Top TV domin jin yadda zaman kotun zai wakana a safiyar yau.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.